Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji lauyan shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige daga mukami ya musanta cewa yana ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka makale a gidajensu sakamakon girgizar ƙasa a Tibet. Jam'iyyar APC mai mulki ta mai da martani kan zargin mulkin kama karya da hana 'yan adawa faɗin albarkacin baki da PDP ta yi mata.
Kamar abin nan ne da Shata yake cewa, wanda duk kaji an ce aniyarsa ta bishi yana ta faɗa, to aniyar ce ba ta da alheri tun farko, shi yasa suke jin tsoro suka firgita, ai ba za su iya ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A fagen wasanni za ku ji an naɗa sabon kocin ƙungiyar Super Eagles.
Shine wanda zai kula da su wannan tim ɗin namu na Eagles waɗanda suke 'yan wasa ne na cikin gida. A wannan zai ba shi dama na ganin mun kau da wannan matsala ta rashin samun 'yan wasanmu na cikin gida da ke buga ma babban Super Eagles.
To kafin rahotannin bari mu fara da labaran duniya. Lauyan da ke kare shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige daga mukami Yoon Suk Yeol ya musanta cewa ya tsere tare da wasan buya da jami'an tsaro kamar yadda ake yada jita-jita. 'Yan sanda sun ce suna ci gaba da bibiya domin gano inda Mr. Yoon ɗin yake ba tare da sun yi ƙarin bayanin sanin inda shugaban yaken ba. A watan jiya ne dai Mr. Yoon ɗin ya kafa dokar soji da bata yi nasara ba, lamarin da ya kai ga tsige shi daga mukami. Tun lokacin da yake zaune a fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin kulawar masu gadin fadar, kuma suka hana 'yan sanda kama shi. A halin da ake ciki dai an kewaye gidan da waya da shingayen bincike da kuma motoci domin hana shiga ko fita daga fadar shugaban ƙasar. Masu aikin ceto a yankin Tibet da ke China na faɗi tashin kafa tantuna a sansanin da aka samar domin waɗanda mummunar girgizar ƙasar da aka yi ta shafa a jiya Talata. Girgizar ta faru ne a kusa da tsaunin Everest ta kuma hallaka akalla mutane 126 da jikatar sama da 188. Penpa Tsering shine shugaban wato gwamnatin Tibet da ta tsere daga ƙasar wanda ke zaune a Dharamsala da ke arewacin India, ya ce sun damu kan makomar tsofaffin gine-gine masu tarihi da suka shafi addininsu.
Most of the traditions of Tibetan Buddhism originated from these areas in central Tibet.
Ya ce yawancin al'adun mabiya addinin Buddha na Tibet sun samu asali daga yankin da girgizar ƙasar ta shafa. Wannan dai asara ce ga addini da tarihin 'yan Tibet. Wani jami'i a yankin ya ce tsofaffi da yara ƙanana sun makale a gidajensu sakamakon kasa tserewar da suka yi. An ƙara wuraren da za a dinga kai waɗanda aka kwaso daidai lokacin da wutar daji ke ci gaba da ruruwa babu ƙaƙƙauta a wajen birnin Los Angeles na Amurka. Gwamnan jihar California Gavin Newsom ya yi gargaɗin iska mai ƙarfin gaske da ake fama da ita ka iya tada gobarar a wasu wuraren da kuma gargaɗin mutane su bi dokar da aka sanya ta kwashe su.
Many structures already destroyed, and the fact that people were still.
Ya ce yawancin wurare sun lalace, amma duk da haka mutane ba su ji gargaɗin da aka yi musu na barin wurin ba. Ya kamata ku saurari abin da ake faɗa da bin doka. Sama da mutane 30 ne dai aka wato sama da mutane 30,000 ne aka tilasta barin mahallansu sakamakon guguwar da ke tafiyar kilomita 12 a kowace sa'a. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisun Amurka sun yi layi tare da wuciya domin sallama ga tsohon shugaban ƙasa Jimmy Carter wanda aka ajiye akwatin gawar da yake ciki a Capitol. A ranar Alhamis ne dai ake sa ran za a yi Mr. Carter janazar ban girma. An dai nannaɗe akwatin gawar da tutar Amurka, an kuma harba bindiga har sau 21 domin girmamawa. Da take jawabi a lokacin zaman addu'o'i ga mamacin, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce ana ganin girma da kimar Mr. Carter.
James Earl Carter Jr. loved our country.
Ta ce James Earl Carter Jr. na matuƙar ƙaunar ƙasarmu, ya rayu kan imanin hakan, ya yi hidima ga jama'a, ya kuma bar duniya da kyakkyawan fata. A ƙarshe Carter ya yi wa ƙasarmu aiki kan jiki kan ƙarfi. Tsohon shugaban da ya rasu ne a ƙarshen watan Disamba da ya wuce yana da shekaru 100 a duniya. Gwamnatin shugaba Biden na Amurka ta sanya wa shugaban sojin 'yan tawayen RSF na Sudan takunkumi kan zargin su da aikata kisan ƙare dangi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an ɗauki matakin ne akan Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti, kan rawar da yake takawa a gallazawa da azabtarwa da kuma kashe 'yan Sudan a yaƙin da suke yi da gwamnati.
Blinken ya ce RSF su ne suka kashe yara maza da manya da cin zarafin mata ta hanyar lalata, musamman ga tsirarin ƙabilun ƙasar ta Sudan. An kuma sanya takunkumi kan kamfanonin RSF da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da wani takunkumi kan wanda yake taimaka musu da makamai. Tun dai a shekarar 2023 ne da yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan, wanda ƙasashen duniya ke marawa baya, da kuma 'yan tawayen RSF. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni. Sama da ma'aikatan agaji da ceto 14,000 su ne suka hallara a Tibet domin ci gaba da aikin neman waɗanda ake tsammanin suna da sauran numfashi bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta hallaka akalla mutum 126 tare kuma da raunata sama da 188. Girgizar ƙasar dai ta faru ne a wajen da ke da nisan mil 50 daga tsaunin Mount Everest, wanda shine mafi tsawo a duniya, inda girgizar ta lalata dubban gidaje. Ba dama dai 'yan jarida su je Tibet ɗin ba tare da izinin gwamnati ba. Ga fasarar rahoton wakiliyarmu ta China Laura Baker daga Beijing.
Kafar yada labaran gwamnatin China ta ruwaito cewa an ceto mutum 407 daga cikin baraguzai yayin da aikin agaji ke ci gaba da gudana a can cikin yankin tsaunuka masu tsawon gaske da ke kusa da birni mafi girma na Tibet ɗin, Shigatse. Gidaje sama da 3,600 sun rushe kuma an kwashe mutum kusan 40,000 aka tsugunar da su a wasu wurare daban, yayin da yanayin sanyin dare ke ƙara tsanani inda ya kai kusan sanyin ƙanƙara ninki 18. An samar da tantuna da manyan barguna da sauran kayayyakin agaji ga jama'a. Har yanzu ana fargabar ƙananan girgizar ƙasar da kan biyo bayan babba na iya faruwa, inda tuni ma sama da 500 ta auku a cikin sa'a 24 bayan babbar girgizar. Girgizar ƙasa dai ba wani sabon abu ba ne a wannan yanki da masana suka ce wuri ne da yake a babbar mahaɗa ta doron duniya a ƙarƙashin ƙasa, to amma wannan girgizar da ta auku ta kasance mafi haɗari da muni a China 'yan shekarun nan.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Laura Baker. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da muhawara kan matakin da gwamnatin mulkin sojin wato Nijar ta ɗauka na ƙwace takardun 'yancin zama 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Jibril Abachi, tsohon malamin makaranta a fannin koyar da darussan dokokin shari'a a Jami'ar Abdulmumini Jofo da ke birnin Yamai, ga kuma abin da ya shaida masa.
Takarda wagga wadda ake zance ita kama an janye ma matsayinka na ɗan ƙasa. Ku da ƙasarka ka koma kamar matsayin baƙo kenan. Saboda wani hakkin da ya zamanto ya danganta ga matsayinka na ɗan ƙasa baka da shi. Ba an ce ma ba za ka zama ƙasar ba ne. Wannan shine ake ce ma interdiction de séjour. Ai nan ga Nijar akwai baƙi. Cikin zaman su na baƙin nan in sun kai wani laifi haka kuma tana yiwa hukumar shari'a tana iya ɗaukan wannan matakin ta ce ma to kai daga yau a koma ganin ka wuri kaza, ko faɗin ƙasa gaba ɗaya ma ka a koma ganin ka, ko ba a koma son ganin ka jiha kaza ko wuri kaza. Wannan kotu tana iya yanke irin wannan hukuncin. To wanga na an janye ma matsayin ka na ɗan ƙasa, wato in nan kake zamne in waje kake zamne baka da matsayin ɗan ƙasa, duk hakkin da ya zamanto to ya danganci zaman matsayin ka na ɗan ƙasa baka da shi kenan.
Ƙwace 'yancin kasancewa ɗan ƙasa ga wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar. Ita wannan doka ta ina ne ta samo tasiri?
Dama Nijar tana da tsarin zama 'yan ƙasa kamar abin da ake ce ma Code de Nationality, kundin da ya shahi 'yancin zama ɗan ƙasa. To a cikin wannan doka an yi zancen halin da mutum shi ke iya ɓadda matsayin shi na ɗan ƙasa tun wajen ta 1984 take ne, tun lokacin kunce ne an ka yi ta. To a cikin wannan doka kamar yadda dokokin ƙasa duka wanda suke wannan zancen suna kawo zancen cikin wani hali ake janye ma mutum matsayin shi na 'yan ƙasa. Kamar in kana tune ai kwanakin can an ce kamar nan horon shi waɗansu 'yan gwagwarmaya 'yancin kai kamar su Kemi Seba, su Nathalie Yamb, duk an ɗauki matakin cewa an janye musu matsayinsu na 'yan ƙasar Faranshi. Kowace ƙasa tana da irin wannan tsari, amma ita wagga doka ta zo ne ta haɗu da wancan tsari na tsohuwar doka wanda shi nashi sharuɗa daban suke da sharuɗan wagga doka ta daga baya. Kowace doka tana da sharuɗan da ta shimfiɗa wanda a cikin hali kaza ana iya janye mishi. Kamar waccan doka ta 900 da 84. Ita ta nuna cewa kamar yanzu duka ɗan Nijar kin da ya shiga cikin sojan wata ƙasa can daban, an ka ce mishi shi ya kuke, to zai ɓadda matsayin shi na ɗan Nijar. Ko ya shiga cikin ma'aikatar gwamnati ta wata ƙasa can daban, an ka ce mishi ya fice daga wannan matsayin ya ƙiya, shi ma ana iya janye mishi matsayin shi na ɗan ƙasa.
Idan yanzu aka janye ma mutum matsayin shi na ɗan ƙasa, ta wace hanya za ya yi ya sake dawowa kasancewa ɗan wannan ƙasar?
Cikin dokar tsarin nationalite tun waccan tsohuwar doka ta 984, cikin ta an haɗu cikin wani hali mutum shi ke iya ɓadda matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma an haɗu cikin wani hali shi ke iya komowa shi koma ɗan ƙasa, kamar abin da ake ce ma a turance rehabilitation kenan. Ana iya a cikin waɗansu haluka in ya cika waɗansu sharuɗa komo ga matsayin shi na ɗan ƙasa. To ita wagga doka ita nata sharuɗa daban suke. Kana iya komowa in kaman laifuka nan da an ka tuhume ka da su wanda sun ka kawo ɓadda matsayinka na ɗan ƙasa, fannin wagga sabuwar doka, in kotu ta tabbata ba kai wa'annan laifin ba bayan an yi ma shari'a, kana iya komowa matsayinka na ɗan ƙasa.
Farfesa Jibril Abashi kenan, tsohon malami a Jami'ar Abdulmumin Jofo da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. To sai kuma Najeriya, inda jam'iyyun hamayya ke ci gaba da bayyana jam'iyyar APC a matsayin mai mulkin kama karya. Tsohon shugaban kasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, shi wato tsohon ɗan takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, shi ma ya zargi jam'iyyar da amfani da ƙarfi da barazana wajen hana 'yan hamayya 'yancin faɗin albarkacin baki. Atikun dai na mayar da martani ne game da kalaman da sakataren watsa labaran jam'iyyar APC Felix Morka ya yi akan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour wato Peter Obi, da kuma yi masa kashedi akan tsokacin da yake yi game da tafiyar da mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Waɗannan kalaman da sakataren watsa labaran jam'iyyar APC Mr. Felix Morka ya danganta ga ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi na ci gaba da jawo cece kuce tsakanin jam'iyyun hamayyar Najeriya da suka haɗa ta Labour ɗin da PDP, inda suke ci gaba da mayar da martani. Na baya bayan nan ya fito ne daga tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya zargi APC da ɗaukar matakin har 'yan adawar yin suka mai ma'ana ko kuma faɗin albarkacin baki. Atiku Abubakar ya nemi APC ta fito fili ta nemi afuwar 'yan Najeriya da kuma Peter Obi akan waɗannan maganganu. Kana ya bayyana cewa akwai matakai da dama da APC ke amfani da su, ciki har da ci gaba da tsare Mahadi Shehu, wanda aka fi sani da yin tsokaci game da yadda shugabanci ke tafiya a ƙasa. Mallam Abdulrashid Oba Sharaɗa shine mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai na Atiku Abubakar.
Ya ga ya dace ya ƙara razana tare da tunatar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC cewa fa mulkin demokuraɗiyya muke. In dai har irin waɗannan kalamai za su ringa fitowa daga wurin shugabanninsu, lalle ba ƙaramin koma baya ba ne da ƙalubale ga demokuraɗiyya wannan ƙasa. Kenan an fara komawa kan mulkin kama karya.
Kazalika mai magana da yawon na Atiku ya yi watsi da kalaman da jam'iyyar APC ta yi da farko na cewa furucin sakataren watsa labaranta Felix Morka ba su da manufar barazana ga jam'iyyun adawa.
Dan sun fito sun yi kalamai na wato ƙaryata wannan maganganu, shi sa nake ƙara tabbatarwa kamar da na faɗa maka a baya, ba magana ce ta zargi ba, magana ce ga ta nan ƙarara ko ina. Kuma su jam'iyyar APC haka aka yi musu? Ai ba haka aka yi musu ba, an bar su sun ci gashin kansu wanda wato demokradiyya ta ba su dama. Don haka yanzu su fito da wani sabon salo na razanar da jam'iyyun adawa akan cewa ba za su yi kalamai ko kuma ba za su fito wa al'ummar ƙasa wasu abubuwa da suke na kuskure ko ba daidai ba, wannan ba za mu lamunta ba. Dole a tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta yi ƙarfi kuma ta tsaya da kafarta a Najeriya.
To sai dai tun da farko jam'iyyar APC ta mayar da martani ga jam'iyyun adawar, inda mai magana da yawunta Mallam Bala Ibrahim ya ce suna mamakin yadda Labour da PDP ke tariritawa da jirkita kalaman sakataren watsa labaranta, inda ya ce akwai buƙatar 'yan adawar su ƙara neman ƙwarewa wajen sanin makamar mulkin demokuraɗiyya, ba wai zama haihuwar yuyuyu ba.
Ba zagi ba ne, ba barazana ba ce, kamar abin nan ne da Shata yake cewa wanda duk kaji an ce aniyarsa ta bishi yana ta faɗa, to aniyar ce ba ta da alheri tun farko, shi yasa suke jin tsoro suka firgita, ai ba za su iya ba.
Shin bayanan da yake yi na irin tsananin rayuwa da ake fuskanta, musamman wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da ke ƙoƙarin fitowa da matakan ƙara haraji ga 'yan ƙasa, shin ku a ɓangaren ku ba ku lura cewa al'umma suna adawa da shi ba?
Ai idan da ya saurari jawabin da kyau na shugaban kasa, shi ma ya amsa cewa ana jin jiki. Ya ce shi ma yana jin jikin, ba zai yiwu a shashafa Ƙashin wanda aka karya ba. Dole sai an ɗau matakai wanda zai ji ciwo, zai ji zafi, amma daga baya in ya samu sauƙi zai ji daɗi.
Tun dai bayan fitar kalaman na Felix Morka, 'yan adawar suka yi ca tare da mayar da kakkausan martani ga jam'iyyar APC da suka bayyana da mai neman rufe bakunansu ta hanyar yi musu barazana. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji ma'aikatan ceto na can a Tibet neman waɗanda suka makale sakamakon girgizar ƙasa. To madalla. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da cutar shawara a duniya, kuma cuta ce da ke sanya idanun jarirai sabbin haihuwa sauya launi zuwa ɗorawa da kuma jikinsu. Alamomin cutar dai ka iya kasancewa ba masu yawa ba, to amma idan aka saki jiki ba tare da ɗaukar matakin zuwa asibiti ba, lamarin ka iya munana har ma da janyowa jarirai ta waya. A yanzu dai an ƙaddamar da wani sabon shiri na inganta magance cutar a birnin Legas na Najeriya. Ga rahoton Madina Ɗahir Mai Shanu.
Waɗannan yaran suna fama da cutar cerebral palsy wacce ke shafar tsoka da ƙwaƙwalwar yara. Ba sa iya shan ruwa da kansu. Masu lura da suna ba su ruwan sha a hankali, amma duk da haka suna ƙwarewa da kuma yin tari. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce dubban yara ne ake haifa da wannan cutar a Najeriya a duk shekara. Ɗaya daga cikin matsalolin da cutar shawara a tsakanin jarirai ke haifarwa. Amma me ke jawo cutar ta shawara? Farfesa Chinyere Ezeaka likitan yara ce a asibitin koyarwa na Jami'ar Legas.
Jaundice relates to yellowness due to yellowness.
Cutar shawara na sa fata da ido su zama kalar ruwan ɗorawa kuma tana shafar jini. Cutar ta fi kama jarirai duk da cewa za a iya kauce mata. Jariri ɗaya cikin uku zuwa biyar na kamuwa da cutar shawara, kuma kashi 60 cikin 100 na yara ne ke kamuwa da ita kafin su yi ƙwari. Tabbas cutar na yaɗuwa sosai.
Cutar ba ta tsanani sosai ta yadda ko babu magani tana warkewa. Amma idan ta yi tsanani ana buƙatar kulawar likita. Idan ba haka ba za ta iya shafar ƙwaƙwalwa ta yadda tsawon rayuwa yaro zai buƙaci kulawa.
Wannan sunansa Baba, nauyinsa bai wuce kilogiram 12 ba kuma yana da shekaru 20 a duniya.
My name is Nonye Nweke. I started Cerebral Palsy Center to provide.
Sunana Nonye Nweke. Na kafa cibiyar nan domin kula da masu cutar cerebral palsy wacce ke shafar ƙwaƙwalwa da kuma rashin iya sarrafa tsoka. Hakan ya biyo bayan 'yata da ta kamu da cutar. A matsayina ta uwa, lamarin ya girgiza ni sosai. Ba mu san irin cutar ba. Hakan na shafar kasuwanci na, babu taimakon da na samu.
I usually say that when a child has
Ina yawan faɗi cewa duk yaron da ya kamu da cutar saboda ba a yi maganin shawara a kan lokaci ba, tabbas sakaci ne na jami'an lafiya saboda sun san cewa kowane yaro zai iya kamuwa da ita. Ya kamata su ilmantar da iyaye mata.
Duk jaririn da ya kamu da cutar na buƙatar kulawar likita a kwanaki 10 na farko na rayuwarsa. An bullo da wani shiri mai suna Project Oscar a birnin Lagos domin taimakawa jariran da ke fama da cutar a Najeriya da kuma waɗansu ƙasashen. Shugabar shirin Toyin Saraki ta yi ƙarin bayani.
Over the first year, we will reach 10,000.
A cikin shekarun da suka wuce, mun tuntuɓi iyaye mata 10,000 kuma mun tantance jarirai 9,000 kuma muka baiwa waɗanda ke buƙatar magani kulawar da suke buƙata.
Manufar shirin shine a taimaka wajen rage mutuwar jarirai a Najeriya tare da taimakawa iyalai a ƙasar.
Ta gaida Madina Ɗahiru Mai Shanu. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Kamfanin sadarwar wayoyin salula na Airtel a Najeriya ya bayyana cewa ƙaruwar yawan kuɗaɗen da yake kashewa wajen tafiyar da ayyukansa da kashi 300 bisa ɗari a cikin watanni 18 zuwa 24 da suka gabata ya sa dole ya yi wa tsarin aza harajinsa garambawul don tabbatar da ɗorewar ayyukan nasa na tsawon lokaci wajen inganta harkokin kamfanin. 'Yan Najeriya da dama har yanzu na ci gaba da kokawa da matsalar tsadar rayuwa da suke cewa tana ƙara ta'azzara, inda kayan abinci da sauran abubuwa a kasuwanni suka ƙara tashin gauron zabi. Malam Zakar Adamu, shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Yobe, arewa maso gabashin ƙasar, ya yi min ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
Kuncin rayuwa da tsadar abubuwa yanzu ma karuwa ke da ɗai. Babu inda za a ɗan adam ya rayu babu abinci ba. To amma kayan abincin nan kullum hawa yake. Wasu mutane ma har ma sun daina amfani da kayan miya ma, sai dai mutum kada kuka a gidansa kawai ita zai samu su ci wallahi.
An amincewa kamfanin sufurin jiragen sama na Kenya Airways ci gaba da hada-hadar kasuwancinsa a cibiyar hada-hadar hannayen jari ta birnin Nairobi fiye da shekaru 4 bayan dakatar da hannun jarinsa. Cibiyar hada-hadar hannayen jarin ce ta sanar da cewa an ɗage takunkumin wa kamfanin. Ƙasar Saudi Arabia ta shaida bunƙasar kashi 45 bisa ɗari a ɓangaren harkokin sufurin jiragen sama na cikin gida a shekarar da ta gabata, wanda ta ce faɗaɗa harkokin yawon buɗe idonta su ne suka ƙara haifarwa. A cewar hukumomin ƙasar, sayan tikitin jiragen da na sauka a otal-otal sun ƙara bayar da gudunmawar kashi 40 bisa ɗari ga ɗaukacin kasuwar tafiye-tafiyen cikin gida, inda yawan iyalan da ke tafiye-tafiyen yawon buɗe ido a cikin gidan ya ƙaru zuwa manyan birane irin su Makka da Riyadh da Jidda da Alkhobar da kuma Madina. Tattalin arzikin Bahrain ya ƙara bunƙasa da kashi 3.9 bisa ɗari, wanda ya haifar da ƙaruwar kashi 86.4 bisa ɗari na ma'aunin irin kayayyakin da ƙasar ke samarwa, sakamakon ci gaban da aka samu a ɓangarorin da ba na albarkatun man fetur ba, a cewar bayanan hukumomi.
A gaida Bilkisu Babangida, to sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Kafar Newcastle United ɗaya ta kai zagayen ƙarshe a Carabao Cup bayan da ta je ta doke Arsenal 2-0 a zagayen dab da ƙarshe a jiya Emirates. Newcastle za ta karɓa kuncin wasa na biyu a farkon makon Fabrairu. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyar St James's Park ta yi nasara kan Arsenal a bana bayan 1-0 da ta ci a Premier League cikin watan Nuwamba. A daren yau ne za a buga ɗaya wasan farko a dab da ƙarshe tsakanin Tottenham da Liverpool a Carabao Cup. Cikin watan Disamba ƙungiyar Anfield ta je ta dura 6-0 a gidan Tottenham a babbar gasar ta mola ta Ingila. Julen Lopetegui ne ja ragamar atisa a West Ham United a jiya bayan da ake tare da raɗin za a kore shi a kwanan nan. Ɗan ƙasar Spaniya ya fuskanci ƙalubale saboda rashin samun sakamakon da ya kamata a Premier League, ciki har da dura masa kwallaye da yawa a raga da Liverpool da kuma Manchester City suka yi. West Ham tana ta 14 a kasan teburin Premier duk da makudan kuɗin da ta kashe wajen ɗaukar 'yan wasa tara kan fara kakan nan. Nottingham Forest ta dage sai ta buga gasar zakarun Turai a baɗi bayan da ta ci gaba da zama ta ukun teburi a Premier League, wadda ta caskar Wolverhampton ranar Litinin a Molineux, wasa na shida a jere da ta lashe kenan. Ƙarshen makon nan babu Premier League kenan. Forest, wadda ita kaɗai ce ta je ta ci Liverpool a Anfield a bana, za ta karɓa kuncin ƙungiyar da Arne Slot ke jan ragama a karawar gaba. Martin O'Neill, wanda ya lashe kofin zakarun Turai a Forest daga baya horar da ƙungiyar, ya ce alamu na nunawa za su buga gasar Turai a baɗi a karan farko tun bayan 1996. Yau ne za a buga wasan farko zagayen dab da ƙarshe a Spanish Super Cup tsakanin Athletic Club da Barcelona da za su yi a filin King Abdullah a Saudi Arabia. Tuni kocin Athletic Ernesto Valverde ya ce ya ji daɗi da Dani Olmo ba zai buga karawar ba ta idan an jima. Hukumar ƙwallon ƙafar Spaniya ce ta ƙi barin Barcelona ta wa ɗan wasan rajista sakamakon matsin tattalin arziki da ƙungiyar ke fuskanta har da ɗan wasa Pau Victor. Sau biyu wata kota Spaniya ta yi watsi da ƙarar da Barcelona ta shigar kan yau 'yan wasan rajista. Sai dai Barcelona ta je Saudi Arabia da 'yan ƙwallon biyu amma ba damar su buga mata karawar. Barcelona ta kori Valverde a Janairun 2020 da La Liga biyu da ɗaukar mata. Sai a gobe Alhamis ne za a buga wasa na biyu a dab da ƙarshe a Spanish Super Cup tsakanin Real Madrid da Real Mallorca. Hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ta naɗa tsohon kocin tawagar Mali Eric Sékou Chelle a matsayin sabon kocin Super Eagles. Mai shekara 47 ya jagoranci Mali zuwa zagayen kwata final a gasar kofin Afirka ta 2023 a Ivory Coast kafin mai masaukin baki ta doke su. An dora masa alhakin kai tawagar Najeriya gasar kofin duniya da za a Amurka da Mexico da Canada, inda zai ci gaba da karawar neman gurbi a cikin watan Maris. Ibrahim Musa Gusau shine shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya, ya ƙarin bayani kan ɗaya daga aikin da kocin zai gabatar.
Mu tsarin da muka zo da shi shine wanda zai kula da su wannan tim ɗin namu na Eagles waɗanda suke 'yan wasa ne na cikin gida.
Wannan zai ba shi dama na ganin mun kau da wannan matsala ta rashin samun 'yan wasanmu na cikin gida da ke buga ma tim ɗin wannan na namu na babban Super Eagles.
To sai dai Gusau ya kara da cewar ba za su manta ba da nasarorin da aka samu a fannin takale da Super Eagles a shekarar da aka yi bankwana da ita.
Shekaru 6 da suka wuce, wato ina magana wannan gasa ta cin kohin Afirka na masu buga wasanninsu a cikin gida da aka gudanar kamar sau biyu, to an yi su ba tare da Najeriya ba. Wannan karo mun samu cikin yadda Allah ya taimake mu mun samu nasarar shiga cikin wannan gasa da za a gudanar. Ƙungiyar mu ta Super Eagles su ma sun samu nasarar da cimma a matakin shiga gasar da za a gudanar ta cin kofin Afirka wanda zai gudana a ƙasar Morocco. To wayannan nasarori duka muna godiya ga Allah gare su, kuma insha Allah duk abin da ya kamata mu yi ganin cewa wayannan tumatumai namu guda biyu sun samu a shirye-shiryen da ya kamata don tunkarar wannan ƙalubale, in Allah su za mu iya ƙoƙarin mu.
Ibrahim Musa Gusau kenan, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF. Tun daga tushe ake zakulo da za su ke wakiltar jiha da ƙasa har zuwa wasannin duniya idan har ana so a ga an yi abin a zo a gani. Shugaban hukumar wasanni a Najeriya Shehu Dikko ya ce tuni sun tsara hanyoyin da su ke tsamo zakakuran 'yan wasa da za su ke yi wa ƙasar bajinta nan gaba. Dukko, kamar yadda ya sanar da BBC, ya ce sai an haɗa hannu waje guda domin tabbatar da tsarin maimakon mayar da hankali sai an lashe wata babbar gasa nan kusa a duniya.
Dole yanzu za mu samu kowane zone na ƙasan gaba ɗaya mu buɗe kamar university guda ɗaya, a ce center of excellence. Kowane state mu samu akalla secondary school guda ɗaya center of excellence na sports, wanda za mu je mu samu su kayan wasanni, mu kawo coaches, mu samu komai da sauransu. Zan nemi aiki kuma da local government da state government, ya zama kowane local government akwai akalla primary school ɗaya na center of excellence na sports. Shi ma mu taimaka musu da kayan wasanni da coaches da sauransu, da mu za mu haɗa gwiwa da jihohin dimbi wannan. So an samu yaro ɗan shekara 8 ya iya wasa, an san makarantar da ya kamata ya je. Tunda ya je wannan makarantar akwai coaches, akwai abin da za a follow shi up. Daga nan zai je secondary school, daga nan zai je university, makaranta ke so yi. In kuma bai so ya je kuma akwai kuma academies. Kowane zone ya kamata a ce muna center of excellence na academy. A ce za ka yi wasa ka iya ga hanyar da za ka bi haka kai sama.
Shugaban hukumar wasanni a Najeriya kenan Shehu Dikko. Daga ƙarshe, a karan farko Novak Djokovic ya yi atisaye a bainar jama'a tare da sabon koci Andy Murray a shirin shiga Australian Open a Janairun nan. Murray, wanda ya ritaya bayan kammala Olympic a bara mai shekara 37, ya karɓi aikin horar da Djokovic cikin watan Nuwamba. Ɗan ƙasar Sabiya na fatan lashe babban kofin tennis na 25 jimilla na 11 Australia Open da za a fara gumurzu daga ƙarshen makon nan.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu sauraro, don kaje shafinmu na intanet bbchausa.com, mun wallafa labarin wasanni inda za ku ga ƙungiyoyin da suke rububin Rashford. Akwai kuma manyan matsalolin da ke gaban sabon shugaban ƙasar Ghana. Akwai matar da aka kashe wa 'ya'ya a gwamnatin Asad wadda take neman a yi mata adalci. Sannan kuma akwai babban labarinmu da ke cewa APC ta kuma mulkin kama karya, in ji Atiku Abubakar. Kuma kan wannan labari ne muka samu sakonnin da kuka aiko mana a shafinmu na Facebook. Babawo Mato cewa yake, to muna fatan jam'iyyun hamayya na ƙasar mu Najeriya za su haɗa kai domin wato tumɓukar da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen 2027. Muna kuma addu'a Allah ya kawo al'ummar Najeriya mafita mafi alkhairi. Sai kuma saƙon Kabir Biliya Yusuf wanda ke cewa wannan ba zai hana shekarar 2027 mu kawar da waɗanda ba su yi mana adalci ba. Sakon M Sharif Sharif ko cewa yake mutane ba sa yi wa shugaban ƙasa addu'a, kullum sai korafi, kuma shugaban ƙasa yana ƙoƙarin daidaita ƙasa, mu dai muna maka fatan alheri shugaba Tinubu. Akwai kuma Mujitafa Hamisu Accuracy da yake cewa Allah ya kai mu 2027. Da haushi da ciwo ka ji ba kai kake mulki ba, ko ma dai menene, ko ma me za ku ce, jagaba shine gaba, in ji Umar Musa Umar. Sai kuma za mu karkare da saƙon Harun Yakub wanda yake cewa me kuka yi a lokacin da kuka yi mulki tare da Obasanjo? Yana da kyau ake sara ana duban bakin gatari. To muna mara balale da dukkanin sakonnin da kuka aiko mana, kuma iya bakin shirin kenan, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron wannan shiri da ma shirye-shiryen da suka gabata a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu wuni lafiya.